A shekarun wannan yarinyar da take da future ɗin da yanzu ya kamata a ci iyayenta sun kai ta gidan miji ne, kowa na tunanin ya za ta yi aure ko kaza ko wani abu ne makamancin wannan, ita ce take fitowa cewa za ta sa bom ta je ta kashe wasu mutane. To yanzu wannan abin da ta yi da wata alama ta goyon bayan wasu mutane, don Allah yau da wani ne ya fito da sunana ya ce zai je ya kai farmaki ya tashi bom, anya kana ganin kuwa da yanzu kira bai game Najeriya ba, an ce to koyar da ta'addanci nake, ya kamata ni kaina a kamo ni, ko wani malamin addini. Ka san mu dama tuntuna mun riga mun yi ƙaurin suna, wasu dama sunana yana masu daɗi a baki, har wuridin sunan suke Asadu Sunna, Asadu Sunna, Asadu Sunna, Asadu, eh, Asadun Izala. To amma yanzu da yake wannan abin ya shafi 'yan siyasa ne, wannan abin da ta har yanzu ba wanda ya jingina abin zuwa ga waɗanda take goyon bayansu. Abin mamaki, wai sai ga mamarta tana cewa wai ta yadda ita ta yi kuskure, wai tana roƙo wai a dawo mata da ‘yarta. Wanda lokacin da ta yi abin, idan da a ce iyaye ne da suka san abin da suke, yarinyar na yi immediately nan take su sa ta ta zo ta goge abin wanda ta yi, sannan ta dawo ta ba da haƙuri. Haka ya kamata a ce iyayen wa sun yi. To wai yarinyar nan da ta yi wannan abin, iyayen ba wai sai lokacin da aka kama yarinyar, wai sai ga mamarta wai tana kuka, wai a taimaka, wai ta yi kuskure, wai a dawo mata ma da yatta, a dawo mata da yatta. To wannan dalilin yasa na ce zan ja hankali iyaye wanda 'ya'yansu suke hawa social media. Duk mutuncinka, ko ka girme su, suna iya kiran sunanka su ɗura musu zagi. To in dai 'ya'yanku sun isa, kun isa da su, ku iyaye ne, to ku hana su wannan rashin mutuncin kafin a zo kansu. Yanzu ko kwanaki da ya faru, wancan yaron da ya zagi matar Buhari, wancan kadiyar da ya wuce, kun ga da abin ya faru sai ya zamanto shi yaron ba shi aka ga laifinsa ba, ita aka gawa, ita aka ga laifinta. Haka aka yi. To kiran da muke yi, iyaye su ja ma 'ya'yansu kunne, su hana su wannan rashin mutuncin kafin wanda aka taɓa mutuncinsa ya tashi zai ɗauki mataki. Sannan abin da yake yana da alaƙa da barazana, a ce za a sa bam, za a je a yi suicide attack, sai kawai iyaye, ita mamar ta ɗauki abin common abu, wai kawai ta yi kuskure, shikenan, wai tana roƙon hukuma wai ta dawo mata da yarta. Eh? Abu na biyu shine, ko na uku, ɗazun nan na shiga Tudun Wada, cikin yaran nan masu sare-saren nan, wani yaro yana shago, daga shago da ya fahimci rigima ta taso ya bar shagon, ya yi ƙoƙarin ya ƙara sama gida. Akan hanya masu sare-saren nan suka sari yaron, yanzu yana nan kwanci. Saboda rashin mutunci, sai ga 'yan uwa da iyayen wayancan yaran da suka yi saran wayan suna nan suna neman wai a yi sulhu, a yi haƙuri. Shikenan sun sari banza, shikenan sun sari banza. Sannan wasu, wannan shagon da muka tsaya ɗazu da kai da mota nan gefen, to can gefen inda ka lura kusa da gidana, wannan shagon Malam Abdullahi mai plumbing, wallahi kaga ina unguwan nan ban taɓa lura cewa store ba ne na ajiye kaya. Ashe akwai wasu gungun matasa a can gefen, wata mai sai da abinci sun zama mata alaƙaƙai, an rasa yadda za a yi da su. Ni ban sani ba lokacin da muka tafi Sakkwatan nan, malam, kawai da daddare sun zo za su kwashe kayan sto ɗin. Eh, an samu ko mutum biyu ne 'yan unguwa sun gayyato wasu wanda ba 'yan unguwa ma. Yara ne suna so sai sun riƙe babban waya, suna so sai sun sa kaya masu kyau, suna so sai sun ci abinci mai kyau, suna so sai sun yi ma 'yan mata ƙarya, kuma sun ƙi tashi su nemi aikin da za su yi, ko suna ma rayuwar gaggawa. Sun ganka da kuɗi, ba su san kai wani process na rayuwa da wahala ka bi ba ka samu kuɗi. Su kuma ba su wahala ba, yanzu yanzu suke so su yi mai su samu kuɗi. Kawai sai ga sojoji. Da sojoji suka zo aka yi a tara a tara, wasu suka gudu, aka kama wasu. To wayanda suka aka kama, wai fa su ne su ma, wai sai ga 'yan uwansu da iyayensu wai suna zuwa, wai ana ba mai kayan haƙuri, wai a yi sulhu.
Ana ba mai kaya haƙuri a yi mai. Sannan bayan wannan, akwai wani yaro cikin Ramadan ɗin nan da ya wuce ya aure. A kafin Ramadan ɗin nan, Ramadan ɗin nan da ya wuce, ya yi auren kafin Ramadan. Yana zaune a benin, shi ya tafi Kano. Matar cikin Ramadan tana zaune kawai sai aka yi knocking ɗin gidan, unguwan Ma'azu ne can, sabon unguwan Ma'azu. Sai kawai ta buɗe gida, sai ta ga yarinya da niƙabi ta zo mata, ta yi mata sallama. Da ta yi mata sallama ta ce, "Baki gane ni ba?" Sai ta ce, "A ban gane ki ba wallahi." Sai ta ce, "Ai ni kan," sai ta kira sunan mijin. Sai ta ce, "Ai ni kanwan shi ce, muna da alaka da shi, relationship ta jin ai sanda aka kawo ki kina amarya na zo kaza kaza kaza." Mala, ashe ta zo da wasu matasa. Kafin ta ankara kawai sai suka fada gidan, suka kama yarinyar suka ɗaure ta. Cikin Ramadan suka zauna gidan, suka kwashe kayan da aka kawo yarinyar da shi kaf, suka zauna sai da suka dafa abinci suka ci, kuma cikin Ramadan da rana, don ka gane ko azumi ba sa yi. Ana nan kawai ta zo wucewa ta wani guri, sai ta ga ɗaya daga cikin yaran nan. Sai aka zo sai aka kama su. Da aka zo aka kama su, muhallin shahid inda nake so in tafi, ita wannan yarinyar macen da da ita aka yi amfani, lokacin da jami'an tsaro suka je gidan investigation don su kamo ta, wallahi mamata mahaifiya ita ce ta fito take cewa Allah ya kashe ta, an yi wa ‘yarta sharri da ƙage. Sai da suka sa wani daga ciki ya sako daga mota cikin suspect ɗin, aka ce, "Ka san wannan? Kin san ka san wannan?" Ya ce, "Na san ta mana." "Me alaƙa ku da shi?" Ya ce, "So so so so, gashi gashi gashi." Aka ce shiga mota. Wallahi da yawa daga cikin iyaye kun san akwai abin da 'ya'yanku za su zo suna yi na mu'amalar kuɗi tsakaninku da su. Kun san hanyar samun su da shekarunsu bai kai a ce suna samun wannan kuɗin ba, amma ba ku iya tambaye su ina suke samowa, suke samun kuɗin. Kuma wannan amana ne akan ku. Da wannan ne nake jinjina ma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna a yanzu. Wallahi malam, masallatai masallatai yake bi, kuma yana zuwa masallatan ahli sunna, je masallatan 'yan ɗariƙa. Yana jin cewa daga cikin nauyin da ke kansa bayan amfani da uniform na gwamnati shine ya ja hankalin iyaye ya akan nauyin amanar da Allah ya ba su. To shawarar da muke ba 'yan sanda da duk hukumomin tsaro, wallahi in aka kama wani ya irin wannan laifin, idan wani ya zo ya ce ya zo belin shi, ku haɗa ku kulle da shi. Wallahi in Allah cewa annabi wala ta kullil kha'inina khasima, duk mutumin da yake maha'inci ne, shi yasa kakkaga ina da alaka da kai. Annabi cewa ansur akaka zaliman aw mazlum, in kai aka zalunta to sai in taimaka maka a karɓowa, amma in kai zalunci kakkaga yana billahi allazi wancan daban da alaka da shi, shi zan taimaka a karɓar mu haƙƙin shi a gurinka. Shi yasa Allah da ya ce wala takul lil kha'inina khasima, sai ya ce wastaghfirullah. Da ya je can sai ya ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, ga kunan in matsala ta faru za ku tsaya kai da fata sai kun kare wani a rayuwar duniya. Allah sai ya ce fa man yujadilullah anhum yawmal qiyama, duk wanda ka tsaya ka kare shi akan banna anan, za a je gaban Allah, ai baka yi saka kare shi a can ba. To wannan yana daga ciki. Da haka akan irin wannan matakan da iyayen yara ke ɗauka na ɗanku ya ɓanna, sanda yake ɓannan kuna kallo ba ku iya hana shi ɓanna ba, wasu lokacin da aka shiga matsala wai bari ku tashi saboda kai hukuma an mayar da ita ita kanta ta zama wani abu. Sannan wayannan 'yan iskan matsiyatan, wasu daga ciki ba duka ba, masu ƙarajin kare haƙƙin ɗan adam, sannan fa yaran nan ke rashin mutunci suna zagin mutane, su ba sa la'akari da waɗanda ake zagi su ma suna da mutuncin da bai kamata a zage su ba. To sai ka tashi kai wani abin ka ce ba za ka yadda ba ko hukuma za sai su tashi kuma wai lokacin ne aka tattaka haƙƙin ɗan adam. Shi wanda za a zaga shi bai da haƙƙi, ko wanda za a ci mutuncinsa ko a sare shi, shi bai da haƙƙi. To wannan su ne ababen da muke so mu ja hankalin iyaye. Kuma lallai ina kira ga hukumomi, wannan abin wallahi su ɗaukan masa ƙwaƙƙwaran mataki. Idan bincike ya nuna musu ba da son zuciya ba irin wannan ɓannar ta faru, wani ya zo ya karɓi maɓannaci da gangan, wallahi su ɗauki mataki a kan shi. In ba haka ba, Iyaye sun lalace yanzu, lalace wadda shi yasa duk sanda ka guji ɗanka ya kuka, to ka jira kai za ka fara yin kuka. Kuma abin da ke faruwa kenan yanzu da iyaye mafi yawanci. Ka guji kukan ɗanka yana ƙarami ya zama mutumin kirki, da ya taso ka jira kai ne mutumin da farko za ka fara yin kuka. Kuma shine abin da ke tafiya.